Dawo fita neman abin nama nan muka tsaya muke wasa ana dariya. Amma in ya je gidan Hajiya sai ya biyo ta nan baya.
Allah ya samu dace, Allah ya sauke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wani lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa aka muna roƙonsa shi Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah kuma ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ɗan uwa, ba mu gushe ba kuma insha Allah ba za mu gushe ba. Muna haskawa al'umma masu nufata Allah amma aka batar da su. Muna haska musu dangane da yadda za a yi su gane inda ake kai su, ba don komai ba saboda mafiya yawansu sun nufaci alkhairi ne, sai dai kuma ba dukkanin wanda ke nufin alkhairi ba ne ke riska alkhairin, musamman ya samu miyagu 'yan fashin imani, 'yan tarataran imani, sa kai shi zuwa ga kafirci, shi kuma musulunci yake nema, sa kai shi zuwa ga shirka, shi kuma tauhidi yake nema, sa kai shi zuwa ga bata, shi kuma shirya yake nema. To alal aqal yanda muke gabatar da abubuwa daidai gwargwado, sako yana kaiwa cikin al'umma, kuma haka muke so. Allah kuma isa ya zamanto sanadiyar shiryar al'ummar. Ɗazu-ɗazu a TikTok na sa wani topic, shine la ilaha illallahu gurin 'yan ɗariƙa. A cikin wannan topic ɗin na tattauna yanda a ɗariƙa Allah yake zama bawa. A ɗariƙa da Allah da bawa sukan zamanto sun haɗe sun zama abu ɗaya a wani lokaci, kamar yadda Ibn Arabi ke faɗi, ya ce fawaqtan yakunu al'abdu rabban bila shakkin. Ya ce fawaqtan, akwai lokacin da yakunu al'abdu rabban, bawa yake kasancewa Ubangiji, ya ce bila shakkin, ba tare da shakka ba. Akwai wani lokaci da in ka kai a ɗariƙa kake zama Allah, wanda kuma insha Allahu za mu nuna wannan lokaci. A gurguje, idan ka duba cikin Firiya da Tafsir na Shehu Ibrahim, cikin Firiya da Tafsir na Shehu Ibrahim, za mu ringa muna nunawa shine adalci. Wallahi so muke a gane, so muke a shirya, wallahi so muke a addinin Allah tsantsa, wallahi so muke a tsaya kan tauhidin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma zuwa ga Allah ya babbayi a kai. Wallahi shine manufanmu. Shi yasa za mu haska mu nuna inda kuka faɗi haka. Ya rage ina ku, ko dai ku babbata, amma mu dai mun sauke nauyi, mun bayyana, mun ga munkari, mun yi ƙoƙari mu yi taghyirinsa. Shirya ba a hannunmu take ba. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Mun yi mun gama. Yasa za mu bayani mu haska inda kuka faɗi haka. So da yawa ba su san kuna da wannan aƙida ba saboda kuɗin ɓoyewa kuke. Haka jiya wani ya zo ya bugo min waya, wai ya ce min da Allah tambayar da yake min, wai ina da 'yan ɗariƙa ai a gefe muna tare da su. Na ce ƙwarai kuwa. Wai da Allah wani Allah na ga suna bautatawa? Na gaya masa Allahn da suke bautatawa. Shi dai ya san ina ganin su suna sallah, ina ganin su suna azumi, amma wani Allah suke bautatawa?
Na ce yaya ku da kuka ce a ɓoye abu kuma za ka ce wai ni na gani? Ai ɓoyewa ake yi. Na karanto masa zantukan shehunansa da suke cewa a ɓoye ka a bayyana. Na karanto masa maganar Shehu Ibrahim cikin Jawahirin Rasa'il, gashi ya ce: wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, falwajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabi al-mukhtari, la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin, fasirru inda khiyari nasi maktumun. Ce ɓoyewa aka ce a yi, ka ce wai wanne na gani? Na karanto masa cikin Jawahirul Ma'ani muqaddima, shafi na 13, inda suke faɗi wai wa kana Junaidu yaqulu kathiran lishibli la tafshi sirra Allah bayna al-mahjubin. Nace ani mahjubi ne a wajen ku, ta ya zan gani? Gashi ana cewa kada ku bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Haka a pejin da cikin muqaddima Jawahirul Ma'ani aka ce la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi at-tauhid al-khass illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariqi wal musallimin lahu. Baya kamata ga wani fakiri ya zo ya ringa karanta littattafai na tauhidi keɓantacce irin nasu, ba irin na musulmai ba, sai a tsakankanin masu gazgata 'yan ɗariƙa masu sallama musu. Mu dai ba a karantawa a gabanmu, a ɗaki suke karantawa isu isu. To ya za ka yi min tambaya ka ce wai wani Allah daga suna bautatawa? Na ƙara karanto masa dai a cikin muƙaddima cikin Jawahirul Ma'ani ɗin, shafi na 13, inda aka ce wai wa kana Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha tahta warakihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri. Ce ai boyewa ake yi, niyya zan gani. Wai wai fa wai wai Junaidu ya kasance la ya takallamu qattun fi ilmin tauhidi, da dai baya magana cikin ilimin tauhidi, illa fi qa'ri baiti, sai a can cikin gidansa can ƙwarya, ba'da an yughliqa abwaba darihi, bayan ya kulle kofofin gidan kaf, wa ya khuza mafatihaha tahta warkihi, ya ɗau ƴan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya. Wa yaqulu, yana ma cewa atuhibbuna ay yukadhiba nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu, shin kuna so mutane ne su ringa ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah? Shi wannan tauhidi in an faɗi ƙaryatawa ake. Atuhibbuna ay yukadhiba nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu. Shi wannan ilimin tauhidin in an faɗi ƙaryatawa ake. Wallahi kace komai Allah ne sai mun ƙaryata. Kai ba ma nan ma za a tsaya ba, wayar munahum, su ringa jifan waliyan Allah bizandaqati wal kufri, da zindiƙanci da kafirci. Shi wannan tauhidin fa cikin Jawahirul Ma'ani ake faɗin haka. Shi wannan tauhidin in ka faɗi cikin mutane cewa za a yi ma zindiki, cewa za a yi ma kafiri, shi yasa suke ɓoyewa. Kuma kwanaki muka sanya Ahmad Al-Azhari, matsoraci kenan, mai gudu, da ni da Malam Bashir Umar Argu muka tisa shi a TikTok yadda ka san barewa, duk inda ya gan mu guduwa yake. To kwanaki ya fito da kansa yake faɗi, ya ce ya san 'yan ɗariƙar da suke da aƙida komai Allah, ya ce ya san su da yawa wanda suke da aƙida komai Allah, kuma ba su yadda a gaya wa mutane ba, a gaya wa amawa. Ya ce ba su yadda ba. Ya ce shi ya san su da yawa shehunan da suke 'yan ɗariƙar da suke da aƙida komai Allah. Ya ce ba su yadda a gaya kowa ba, suna cewa sirrin Allah ne. Ya ce in kuka zauna a ɗaki da kai da shi zai ce ma komai Allah ne. Wai amma sai ya ce wai in ka zo cikin jama'a yanzu ka faɗi ka ce na aƙidarsa komai Allah ne, Wai baka ha'ince shi ba, baka ha'ince shi ba, rashin sanin addinin kenan. Yaya za ka ban mutane cikin bata ana ha'inta su baka fallasa ba? Mu ga mai aƙida ko alala sai mun bayyana. Shine amanar ɓoyewa, shine munafunci ma. Ka san mai aƙida komai Allah, ka ɓoye yana ci gaba da shigar da aƙida cikin al'umma, ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah, ka ha'inci addinin musulunci. Kuma za ka zamanto cikin tsinuwar Allah. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Dole ne muka sani sai mun ce wani aƙidarsa komai Allah, ba don kuma saboda al'umma su guje shi, kada ya batar da su. Wannan shine baka ci amanar manzan Allah ba, shine baka ci amanar Allah ba, shine baka ci amanar mutane ba, baka ci amanar al'umma ba. Amma al'azahari kake faɗi, kace akwai su shehunan da suke da yawa, ka san su suna da aƙidar komai Allah, amma gani kake in aka faɗi an ci amanar su. Kaga wannan rashin fahimtar ma musulunci ne kwata-kwata. Ka san mutum da aƙidar kafirci yana ɗora mutane akan kafirci, sannan kuma wai ba za ka tsawatar wa mutane ba su guje shi, ba za ka nuna shi ba a gan shi. Wato gwara ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah, ka ha'inci al'umma. Ai ku ne kuke wahal da mu. Inda ka fito ka nuna ka san su, alal aqal da za a gane su. Amma saboda munafunci ya ce ya san su da yawa. To na karanto masa nace ai ɓoyewa ake, ta ya ni zan gani? Ɓoyewa ake yi, ɓoyewa ake, wawa ne ke bayyanawa, yadda Dr. Ahmad Bamba ya ce. Yanzu mu tafi cikin Firiya da Tafsir, inda Allah ke zama bawa. Shehu Ibrahim zai faɗi inda Allah alkhaliqu fa yake zama almakhluqu, inji Shehu Ibrahim. Gashi zan nuna wajen. In na nuna zan buɗe, zan sa layin waya in buɗe kowa ya gani. Zan nuna wajen. Allah yana zama bawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, Allah yana zama bawa. Gashi cikin Firiya da Tafsir, gashi cikin Firiya da Tafsir, gashi cikin mujalladi na huɗu ne, mujalladi na huɗu, mujalladi na huɗu, shafi na 380. Tsaya ku gani inda Allah yake zama bawa a ɗariƙa, inda Allah ke zama bawa. Gashi, gashi wannan Firiya da Tafsir ne. Gashi Firiya da Tafsir, ka gan shi na Shehu Ibrahim. Kaga cikin mujalladi na huɗu, gashi inda Shehu yake bayani akan maratibu zikiri. Daga nan zan ringa sa muku dalla dalla. Gashi shafi na nawa? Shafi na 380 daidai. Gashi to Shehu ya zo daga nan, kaga nan, kaga kana ganin dot, ka san bayanin ya kare ko? To gashi daga nan zan faru. Ya ce wa adna maratibin zikiri zikirul lisani, fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma'a tafakkur bil qalbi, wa idza istamarra ala dhalika wasala ila dhikri ma'a al ghaibati amma siwahu, wa idza istamarra ala dhalika wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal mazkuru wahida. Gashi ya fito yana bayani akan wai matakan zikiri. In kana zikiri, kana zikiri, kana zikiri, har zai kai da kai da Allah ku haɗe ku zama abu ɗaya. Gashi ya ce wa idastamarra ala zalika, in ya ci gaba ya shuɗe akan haka, wasala zai kai ina? Zai kai Shehu ila halatin, zai kai zuwa wani hali, zuwa wani yanayi. Me zai faru cikin wannan yanayi, Shehu Ibrahim? Ya kunu zikiru, zikirin zai kasance, wazakiru, da mutumin da yake yin zikirin, wal mazkuru, da Allahn da ake wa zikirin, wahidan, abu ɗaya. Kaga azzakiru ismul fa'il ne, al mazkuru ismul maf'ul, shine Allahu, nan kuma shine me? Al-abdu al-makhluqu. Wannan kuma shine al-mazkuru, shine al-khaliqu, shi ake wa zikirin. To Wannan kuma shine lafazin da ake amfani da shi, yace yakunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan. Yace da Allah gashi nan al mazkuru, da mutumin shine azzakiru, da zikirin za su zama wahidan, abu ɗaya, an haɗe. Gashi a cikin fidiya da tafsir gashi. Wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin, ya ci gaba yana zikiri zai kai zuwa ga wani hali, yakunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan. Da Allah shine al mazkuru, azzakiru da bawa da zikirin za su zama abu ɗaya cikin firiya da tafsir. Kun ga inda Allah yake zama bawa cikin ɗariƙa, an haɗe. Gashi firiya da tafsir mujalladi na 4, an haɗe da Allah da bawa sun zama ɗaya. Indi Shehu Ibrahim, da Allah da bawa sun zama abu ɗaya. Kuma wannan shine tauhidi a wajensu, shine la ilaha illallah. Ma'anarta kenan, da kai da Allah ku haɗe ku zama abu ɗaya. Saboda kai ɗin zaka zamanto babu, sai Allah ya shaura. Ko magana kai a wannan lokacin suka ce ba kai kake magana ba, Allah ne yake yi. Ko magana kai suka ce ba kai kai ba, Allah ne yayi. To nake ta tambaye su, to in mutum yayi zagi, waye zagin? Har yanzu ba su ba da amsa ba a wannan yanayin, tunda kun ce mutum shi a wannan yanayin ba shi, in duk abin da ya Allah ne yayi. Na ce to in yayi zagi, waye zagi a wannan lokacin? Kaga har yanzu an ba da wannan amsar. To wannan shine la ilaha illallah a wajensu. A dai cikin firiya da tafsir, gashi cikin mujalladi na 1, ka gan shi firiya da tafsir, mu koma cikin shafi na 222, ga shafi na 222, ga abin da Shehu yake cewa, yake karkasa la ilaha illallah. Yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, yace ma'anan la ilaha illallah a wajen gama gari mu kenan, amawa mahajubai, la ma'budu bi haqqin siwa Allah, babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. La ilaha illallah kenan a wajen mu. Yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al-muridina, la ilaha illallah a wajen muridai kuma la maqsuda bi haqqin siwa Allah, babu abin nufi da gaskiya in ba Allah ba. Sai ce li annahum, saboda su muridai qasadul hadarata, sun nufaci halara ne. Yace idza sadaqu, idan suka yi gaskiya, fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadarati, cewa su ba sa nufata komai in ba halarar ba. Yace fahum la maqsuda indahum illa Allah, ga muhallin shahid. Ma'anar la ilaha a wajensu a wannan yanayin. Yace wa tauhidul wasilina, kaji tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahum, kaji su la ilaha illallah su a wajensu daban take da wa'ancan. Ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a wajensu, la mawjuda bi haqqin siwallahi, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. An shafa komai, an rasa komai, an haɗe, an zama abu ɗaya kawai, Allah ne. La mawjuda bi haqqin siwallahi, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba. Sai ce hum, su waɗanda suka yi wusuli ɗin nan, ya ƙuluna, suna cewa la illallah, babu sai Allah, la illallah, babu sai Allah ba kai ba kai ba ni ba zu ba kowa, duk waɗannan abin da kake gani Allah ne. Duk wannan kuma wannan shi ne kake arifi, haka yake cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan magana kun ji, komai ka gani Allah ne, komai ka gani Allah ne, kaji ba kowa. To wannan shine tauhidi. Kaga yake faɗi cewa ma'ana la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin siwa Allah, hum yaquluna la illallah, babu sai Allah, komai Allah ne. Kuma zai faɗi komai Allah ɗin ne, gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Duk abin da kake gani Allah ne, gashi zai faɗi, zai sarraha haka cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, Darul Fikir.
Gashi in ka duba gashi cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba shafi na 186, kaga 186, gashi daga nan zai faɗi hakan, duk abin da kake gani Allah ne. Yace qala Ibn al-Arabi al-Hatimi radiyallahu anhu hina laqiya sayyidana Haruna alayhi salatu wassalam qultu lahu, wai yayin da ya haɗu shi Ibn Arabi da ya haɗu da sayyidina Haruna, ya ce qultu lahu, sai na ce masa, ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, qauluhu, faɗin Allah, la tushmit biyal a'da, ya ce kada ka sa makiyasi min dariya. Sai ce ainal adu allazi tushiru ilaihi, to ina makiyin da kake nuni zuwa gare shi hadda zai ma dariya? Wahal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala, shin akwai wani abu ne da ya fita daga Allah? Hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala, shin akwai wani abu ne wanda ya fita daga Allah? Zai faɗi da kansa ya ce komai Allah ne. Au kama qala lahu, ko kuma kamar yanda shi ya ce masa, wa anna ma'ashar al'arifina, ya ce lalle mu taron arifai, nara kulla shay'in, muna ganin kowane abu, huwa Allah, shi ɗin Allah ne. Kun ji ko? Wa anna ma'ashar al'arifina, lalle mu taron arifai, nara kulla shay'in, muna ganin kowane abu, huwa Allah, shi ɗin Allah ne. Kaga arifi kenan. Arifi kenan, arifi kenan. To tunda ana ganin komai Allah ne, sai ya ce masa, fa kaifa yutasawwaru an yakuna aduwan, to yaya za a sawwara a ce ga wani makiyi ma zai kasance tunda komai din Allah ne? Yace qala lahu sayyiduna Harun alayhi salatu wassalam, ma tarawnahu kazalika huwa Allah, da abin da kake gani din shi Allah ne fi nafsil amr. Yace qala lahu, ya ce da shi la, qala lahu, shi ma sai ya ce da shi, qala lahu Harun, sai Harun ya ce da shi, fataka min Allah bi qadari ma fataka min ma'rifati zalika. Yace intaha ma amlahu alaina radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Kaji ko? Mahallu shari shine wa anna ma'ashar al-arifina, lalle mu taron arifai, nara kulla shay'in, muna ganin kowane abu, huwa Allah, shi din Allah ne. Suna ganin komai Allah ne. Suna ganin komai Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. To shi yasa a wannan lokacin suka ce a yayin fana'i ne. Komai ake ganin sa Allah a yayin fana'i ne, kuma shine tauhidi. Kamar yadda Shehu Ibrahim gashi ya faɗi cikin Jawahirin Rasail, na haska muku ku gani. Karatu ne ba duka ba zagi sai tsananin wujja. Gashi Jawahirin Rasail, gashi ga Jawahirin Rasail, gashi inda Shehu yake faɗi, gashi daga nan cikin juzi'i na biyu shafi na 60 daidai, kaga shafi na 60 ko? To gashi daga nan zai faɗi, ya ce wa iza hasalal fana'u, idan fana'i ya samu, arafal abdu, sai bawa ya san Allah shai'a, cewa ba komai illallahu tabaraka wa ta'ala, kawai Allah ne, sai dai Allah. Yayin da zaka san ba komai sai Allah, komai Allah, ya ce fa hunaka tauhidul khalis, to ai a nan ne ma tauhidi tsantsa yake, alladhi huwa matlabur rijal, wanda yake shine abin neman sufaye. Yace ash-shaykh Tijani yaqulu fi Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijani yana faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, haqiqatut tauhid la tudraku, ba a riskar haƙiƙanin tauhidi, li'annaka ma dumta taqulu, saboda mutuƙar kai kana cewa maujudun, akwai wani samamme fa, wallahu maujudun, Allah ma samamme ne. Fasamma a wannan lokacin da kake cewa Allah wani, to isnana abibi ne, aina tauhid, ina tauhidi yake a nan? Yace la tauhida, babu tauhidi fa, illa iza kana tauhidu, sai dai idan tauhidi ya kasance lillahi billahi ila Allah. Yace wal abdu, shi bawa fa a wannan lokaci, la madkhala lahu fihi wala makhraj, ba shi da mashiga ko kuma mafita.
Duk abin da ya Allah ne a wannan lokacin. In ma magana yayi, to Allah ne yayi wannan maganar. Wannan shine tauhidi. Shine nace to ku bani amsa, in zagi yayi a wannan lokacin, waye zagi? Haka Shehu Ibrahim ya faɗi a nan, ya ce in magana yayi, to Allah ne yayi magana, ba shi yayi ba. A harshensa shi ba shi da wani taɓis, kawai Allah ne yake yi. Gashi kuma ya bayyana aka cikin Fi Riyadit Tafsir, in magana yi Allah ne yake. Yace shi bai yi magana ba, in magana Allah ne yake magana. To na rasa daman zancen Allah kun ce akwai sauti ne. Sai ya fake ya ce ai Allah ne ya yi magana a harshen bishiya, ya ce kuma tauhidi ne, amma ba irin namu ba, irin nasu. Gashi cikin Fi Riyadit Tafsir, gashi kun ga Fi Riyadit Tafsir ko kun ga mujalladi na 1? To mu koma cikin shafi na 221, gashi daga nan ya karkasa tauhidin, akwai irin namu, akwai irin nasu. An gane, akwai irin namu, akwai irin nasu. Kaga ya ce at-tauhidu ala thalathi maratib, ya ce tauhidi fa yana kan matakai uku ne. Yace lahu qishrun wa lahu lubbun, ya ce yana da bawo, yana da ɗan ciki, yana da bawo, yana da ɗan ciki. Yace wal lubbu, shi ma ɗan cikin, lahu lubbun aidan, shi ma dai yana da wani ɗan cikin ƙwaya a ciki, shine lubbun lubbi. Yace lubbun lubbi, ya ce huwa shine huwa zaitun alladhi yakhruju min al-lubbi. To nan zai yi, ya ce tauhidul ammati, kaga cikin Fi Riyadit Tafsir, gashi cikin Fi Riyadit Tafsir mujalladi na nawa? Na ɗaya. Gashi abin da yake cewa, ya ce tauhidul ammati, tauhidin gama gari, ni da kai, la ilaha illallah. To kaji fa, la ilaha illallah ta ammawa ce, ta mahajubai ce. Tauhidul ammati la ilaha illallah, la ilaha illa huwa. Yace li annahum, saboda su mahajubai, su ammawa, ghaibuna anil haqqi tabaraka wa ta'ala. An gane, sun rabkana gabarin Allah, sun ɓuya, an gane, su ba sa ganin Allah su. Yace wa tauhidul khassati, su kuma tauhidin keɓantattu, la ilaha illa anta, shine la ilaha illa anta. Yace li annahum, saboda su, hadiruna ma'allahi tabaraka wa ta'ala, su ɗin gashi sun halatto wa Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce haza huwa lubbu, wannan shine lubbu ɗin fa. To sai ce wa tauhidu khasatil khasati, tauhidin keɓantattun keɓantattu, ya ce an yafnau an anfusim, shine sifana'i, su ƙare gabarin kawukansu, babu su, sun ƙare. Yace fa yasma'u tauhida min al-muwahhadi, sai ka ji suna jin tauhidi daga shi Allah ɗin suke ji, shine la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Yace haka suke ji. Sai ya ce haza, wannan wanda zai ringa shi Allah ne, la ilaha illa ana ɗin nan. Shehu ya ce lam yatakallam, shi fa bai fa yi magana ba. Yace inna ma kharaja tauhidu minhu, tauhidin ne ya fito daga cikinsa kawai. Shi wannan da ya ce shi Allah ne, la ilaha illa ana ɗin nan, ya ce haza, wannan da ya faɗa haka, lam yatakallam, shi fa bai yi magana ba. Inna ma kharaja tauhidu minhu, tauhidin ne ya fito daga cikinsa. Yace nataqal haqqu, to tunda ba shine yayi magana ba, waye yayi? Shehu. Sai shehu ya ce nataqal haqqu, Allah ne yayi magana ala lisanihi, a harshen sa, kama nataqa, kamar yanda Allah din yayi magana ala lisani shajarati, a harshen bishiya, fi haƙƙi Musa, a haƙƙin Musa. Yace Musa a ta shajaratan, ya ce Musa ya je wa wata bishiya ne, kaji inji shehu. Musa, annabi Musa ya je wa wata bishiya ne, inji shehu. Faqalat, sai bishiyar ta ce innani ana Allah, ta ce ni ce Allah. Wai bishiya ce ta faɗa haka. Sai ce in kana alhaqu, in dai Allah zai zamanto yantiqu ala lisani shajaratin, zai yi magana akan harshen bishiya, fa an yantika, to ai yayi magana ala lisani bani adama aula, shi ya fi cancanta Ya yi magana akan harshen ɗan adam in dai zai yi magana, wannan ƙiyasul aulawi kenan. To da Allah, kai ka taɓa jin an yi ƙiyasi babu aslu? Ai sai an fara tabbatarwa da ina ne bishiya ta ce ita ce Allah. Sai an tabbatar da aslu, sa'annan sai a koma far'u. Yace in kana al-haqqu yantiqu bi lisani shajarati fa an yantiqa bi lisani bani adama aula. Kaga qiyasul aulawi kenan. Daga cikin arkanul qiyas akwai al-aslu. To kaga sai an tabbatar ma shin bishiyar ce ta ce ita ce Allah din, sannan sai a yi zo a yi qiyasi. Ai sai an fara tabbatarwa, mu ba mu yadda ma bishiya ce ta ce ita ce Allah ba. Kaga ma buniya alal batili fa huwa batilun. Duk abin da aka gina kan ƙarya, kan bata, to shi ma bata ne. Saboda arkanul qiyas guda huɗu, akwai al-aslu, babu shi ba a tabbatar ba, shine bishiya ta ce ita ce Allah ce. Sa'annan al-far'u shine Ibnu Adam, shine far'u. Sa'annan hukumul asli, sa'annan al'illa, al'illatul jami'a bainal asli wal far'i, shine arkanul qiyas. To babu asali, ina ce bishiya ce ma, ina bishiya ta ce ita ce Allah? To kaga wannan shine tauhidi a wajen su Shehu, shine Allah da bawa a haɗe a zama abu ɗaya. Wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal mazkuru wahidan. Da Allah da bawa a haɗe a zama ɗaya a ɗariƙa kenan. Kuma wannan shine tauhidi. Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya yi kace-kace da wannan abu. Kaga dai Shehu dai ya faɗi ko? Ya ce li'annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun fa thamma isnani aina tauhid? Kana akwai Allah akwai wani Allah, bi kenan, ina tauhidi? Kawai sai shi tauhidi ko ba kowa sai Allah, shine tauhidi. Duk abin da kake gani Allah ne, shine ka zama arifi, kamar yadda muka nuna cikin Jawahirul Ma'ani. Wa anna ma'sharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Mu taron arifai muna ganin komai ɗin nan shi din Allah ne. Mun karanta cikin Jawahirul Ma'ani. Wa anna ma'sharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Komai da muke gani mu arifai Allah ne. To wannan shine tauhidi. Wannan auren Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kafirci ne, dan mu dan haskaka muku, saboda ka san suna fake su ce ai Ibn Taymiyyah shi ma. To za in yi kwab ɗaya haka je na haska wani jahili da ya kira Malam Lawan yana shiri, wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wai shi ma ya ce za ka yi istigasa da matacce. Wanda muka kawo muka sa kowa ya gani, muka ringa karantowa. Muka ringa karantowa kowa yana gani. To mu je cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin mujalladi na biyu, za mu haska ne kowa ya gani. Cikin mujalladi na biyu, Majmu'ul Fatawa, ka gan shi, Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, kun gan shi ko? To mu je cikin mujalladi na biyu, shafi na 306, shafi na 306. Tsaya ka ga inda Ibn Taymiyya ke kace-kace da irin masu wannan zantuka, inda yake kace-kace da irin masu wannan zantuka, cewa kawai Allah ne, an gane cewa Allah ne, ba kowa sai Allah, la maujuda illallah ko la illallah. Tsaya ka ji inda yake kace-kace da su, gashi nan cikin Majmu'ul Fatawa, cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na biyu, shafi na 306, ya kawo zancen Ibnu Saba'in, ɗan Saba'in. Kaga ya ce wa ƙaulu Ibnu Saba'in: rabbun malikun wa abdun halikun, wa abdun halikun wa antum zalika Allahu faqat.
Wal kasratu wahamun. Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa gashi mujalladi na 2 shafi na 306 ya ce wa qaul Ibn Sab'in, da zancen Ibn Sab'in. Me Ibn Sab'in yake cewa? Shine rabbun malikun wa abdun halikun wa antum zalika Allahu faqat wal kasratu wahamun. Yace ubangiji mamallaki, bawa kuma bashi ƙararre. Yace wa antum zalika, kuma hakan ne. Yace Allahu faqat, Allah kawai, wal kasratu wahamun, cewa akwai bishiya, akwai kare, akwai doki, akwai alade, akwai mutum, akwai mala'ika, akwai aljan, wannan waham ne, khayal ne, la wujuda lahu, babu shi, Allah ne kawai. To wannan magana ta Ibn Sab'in ne. Ibn Taymiyya zai yi mata hukunci, sai ya ce huwa, wannan magana da Ibn Sab'in yake faɗi, ya ce muwafiqun li aslihi al-fasid, ya ce ya dace da ƙa'idarsa ta ɓata ɓatacciya, ya dace da ƙa'idarsa mara kyau. Wace ƙa'ida ce? Fi anna wujudal makhluqi, cikin cewa samuwar abin halitta, wujudul khaliqi, shine samuwar Allah. Samuwar Allah ita ce samuwar abin halitta. Yace wali haza qala, saboda haka ne ma a cikin zancensa sai ya ce wa antum zalika, kuma ɗin hakan ne. Bayan ya ce wa abdun halikun ɗin nan, ya ce wa antum zalika, kuma ba ku. Sai Ibn Taymiyya ya ce fa innahu, lallai shi Ibn Sab'in, ja'ala al-abda halikan, kaga ya sanya bawa halakakke, ba shi ƙararre. Yace ai ma'ana la wujuda lahu, shi bawan ba shi da samuwa, ba shi da samuwa. Dan haka me ya rage? Falam ya baka illa wujudur rabbi. To da haka babu wani abu da ya saura face samuwar Allah, tunda samuwar bawa babu, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗi. Ibn Taymiyya ya ce faƙala, sai kuma ya ce wa antum zalika, kuma ɗin hakan ne. Ya ce wa kazalika ƙala, hakan nan bayan ya faɗi sai ya ce Allahu faƙat, ya ce Allah ne kawai, wal kasratu wahamun, yawa kuma a ce akwai Allah, akwai na, akwai ka, ya ce shi kuma wannan wahami ne, khayal ne, la wujuda lahu. Sai Ibn Taymiyya ce fa innahu, lallai shi din ya faɗa ka ne ala qaulihi, akan maganarsa, akan faɗinsa. Me ya ce? La mawjuda illa Allah. Kaga la mawjuda illa Allah, babu samamme sai Allah, babu samamme sai Allah, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗi a cikin nan da muka karanto cikin Jawahir Rasail, inda Shehu Ibrahim ya kawo, kaga ya ce haƙiƙatar tauhidi la tudraku, ba a riskar haƙiƙanin tauhidi, li'annaka ma dumta taqulu, mutuƙar kana cewa mawjudun wallahu mawjudun, akwai Allah, akwai wani Allah, fa samma isnani, ai a wannan lokaci abu bi kenan. Aina tauhid, ina abu ɗaya, ina abu ɗaya? A lokacin kawai bawa zai san arafal abdu Allah shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine tauhidi. Kaga ya ce fa innahu ala qawlihi la mawjuda illa Allah, an gane, babu wani samamme face Allah. Yace wali haza kana yaqulu huwa wa ashabuhu fi zikrihim. Yace saboda haka ne ma Ibn Taymiyya ya ce wali haza, saboda wannan ne, kana yaqulu, shi ya kasance yana faɗi, huwa shi ɗin, littaukid, wa ashabuhu, da ɗalibansa, fi zikirihim, a cikin zikirinsu suna cewa laisa illallah, babu sai Allah, laisa illallah, babu sai Allah, badala qaulil muslimina, Maimakon faɗin musulmai da suke cewa la ilaha illallahu, su gashi cewa suke la illallah ko laisa illallah. Wannan daidai yake da wannan maganar ta cikin Fi Riyadit Tafsir, daidai yake da wannan maganar ta cikin Fi Riyadit Tafsir. Gashi laisa illallah suke cewa, nan kuma Shehu ya ce suna cewa la illallah. Kaga cikin Fi Riyadit Tafsir ko ka gan shi ko Fi Riyadit Tafsir in ka duba cikin mujalladi na 1 ko, to wannan magana da Ibn Taymiyya yake cewa suna cewa Shehu Ibrahim ya faɗi shi ma suna faɗar ta. Kaga ya ce hum yaquluna, su suna cewa la illallah. Kaga la illallah, babu sai Allah. Kaga ya ce hum yaquluna, su suna cewa la illallah, babu sai Allah. Wa suke faɗin wannan? Waɗanda suka yi wusuli. Kaga dan yana magana ne akan tauhidul wasilina. Kaga ya ce wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a wajen su la mawjuda bi haqqin siwa Allah. Kaga babu samamme da gaskiya sai Allah. Yace hum yaquluna, su din suna cewa la illallah, babu sai Allah. To haka Ibn Taymiyya ya ce haka suke faɗi a nan ma. Haka Ibn Taymiyya yake cewa haka suke faɗi su ma, cewa la illallah haka suke faɗi. Gashi kaga ya ce shi wannan Ibn Saba'in ɗin nan ya ce fa innahu ala qawlihi, lalle wannan yana kan faɗinsa ne la mawjuda illallah, babu samamme sai Allah. Yace wale haza, saboda wannan ne kana ya kulu, ya kasance yana cewa huwa shi ɗin wa ashabuhu, da sahabbansa, fi zikirihim, a cikin zikirinsu suna cewa laisa illallah, ai babu sai Allah. Kamar da inda Shehu Ibrahim ya faɗi laisa illallah, babu sai Allah. Ya ce badala ƙaunar musulmina, maimakon faɗin musulmi, su musulmi mai suke cewa la ilaha illallah, amma su la illallah suke cewa. To wannan shine lokacin da Allah ke haɗewa ya zama bawa, da shi da bawa a zama abu ɗaya. Za mu sa nambar waya, Allah ya shirye ku, amma dai mun dai bayyana. Za mu sa nambar waya yanzu yanzu. Za mu sa nambar waya gashi, amma ta WhatsApp ake kira kawai. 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 Gashi nan na sa number waya, ta WhatsApp ake kira kawai. Allah yana zama bawa. Allah yana zama bawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana zama bawa. Kun ji, Allah yana zama bawa. Shi yasa Shehu Ibrahim, to Allah ya shirye su. Allah yana zama bawa. Gashi nan nasa. Ku yi haƙuri, gashi nan nasa. Gashi nan nasa. Allah ya shirye su. Gashi nan nasa number waya. Ku daina lura da masu comment. In mutum ya kai ya bugu, bugowa zai. Ma ka tsaya kana comment, ni ban ma san da ni kake ba. Har yanzu ban ga an bugo ba, amma dai mun yi dai mun sa kuma nan ba. To mu ƙara nunawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗin masu cewa wannan la mawjuda illallah ɗin nan, masu faɗin wannan inji Ibn Taymiyyah, tunda shi kuke cewa ai kaza, shi ma ya ce ai Ibn Taymiyyah haka kuke cewa. Amma na san To ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai, a tsaya, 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 na ajiye ka. Na ga wani mai hoton Shehu. Ya haƙuri in ajiye ka. Assalamu alaikum.
Alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Yawa, kuna magana da Usaini Rabiu.
Usaini Rabiu, na ga wani yayi kira, to sai na fahimci ni da shi ɗaya ne, sai na ganka da hoton Shehu, na ce to kawai sai na dire shi, ban ma yi shawara da shi ba, sai na ɗauko ka. Ana jin ka.
Na'am. To na ce na ga an yi maudu'i akan ana cewa komai Shehu ya ce komai Allah ne.
Eh, gaskiya ne. Kaga mun haska inda ai ya faɗi hakan, ko dai baka gani ba?
Eh, na gani. Eh, na gani.
Alhamdulillah.
To ai shi ne ni ma din to nake da wata magana.
A'a, to amma wannan ɗin ka yarda shehun ya faɗi, kuma me za ka faɗi a kai? Daidai ne, musulunci ne komai Allah ɗin? Farko kenan kafin kai wata magana.
Eh, na da ya faɗi, amma kuma fassarar da aka yi an yi ta da ɗan abin nan.
Yawwa, to yanda za a yi ba matsala, tsaya in ja sai kai taka fassara, kowa yana ji. Ya haƙuri, ai haka nake so daman, ai saboda irin wannan nema, saboda irin wannan nema muke zuwa. Tsaya na jama sai kai taka fassara, kowa yana ji.
Na'am.
Ku dan yi haƙuri da Allah, zan ja masa. Kaga tunda babu littafin a hannunka, in na jama. Yawa, gashi to ya ce wa anna ma'ashar al-arifina, cikin Jawahirul Ma'ani ne, cikin Jawahirul Ma'ani in ka duba cikin shafi na 186.
Na'am.
Yace wa anna ma'ashar al-arifina. Fasaratu ai.
Eh, muje muje.
A'a, ka fassara mana.
A ai gaba ɗaya ga makaranta larabcin tukunna sai mu bayani gaba ɗaya.
A'a, yaya za ka kai mun bayani ai gaba ɗaya? Ni ai ba bayani ne ai gaba ɗaya ba, dalla dalla ne, kwabo da kwabo, dan jama'a su fahimta. Kai ma i haka.
To ai maganar da ka faɗa ne gaba ɗaya, gaba ɗaya abin da shi yake nufi.
Ba matsala, yanzu dai ka fassara. Ka san ai ba a zuwa abin da mutum yake nufi sai an fara fassarawa. Wa anna ma'asharal arifina. A to ya sauka daga cewa ya fassara kuma sai ya sauka. A ko dai network kaɗan samu ne, ya samu matsalar network, ku bari a sake kiransa. Kai da na sauke wani na ɗauko ka, a da Allah dawo, dawo don Allah. Wani fa na sauke fa na ɗauko ka, ai bai kamata ka yi min haka ba. Ni da na sauke wani kuma na ɗauko ka. To mai hoton Shehu fa, kakke mana haka. Dan Allah ka dawo, dan Allah. Ai irin ku muke so, larabcin ba a fassara daidai ba sai a ba ku dama sai ku fassara. Ga mai hoton Shehu fa jama'a ba. Dan Allah mai hoton Shehu ka ɗaga, dan Allah ka ɗaga. A wani fa na kora fa saboda na ganka, wallahi wani na kora saboda na a kashewa yake nan ko me. A tsaya mai masa adalci mu ƙara kiransa. Wala mai hoton Shehu ne. Sai da na kori wani kuma sai kai ka gudu. A me tana fa shiga uwa yankewa yake yi fa. Ni za ka yi wa cuwa-cuwa? Ai dalla-dalla za a ja a fassara, dalla-dalla, kwabo da kwabo. Wa anna ma'ashar al'arifi ne, sai ka fassara wannan. Sannan mu je nara kulla shay'in huwa Allah. Duk sai ka fassara. To ina ganin ba zai ɗauka ba, amma dai ba kai mana adalci ba wallahi. Mai hoton Shehu, mu sauke wani kuma kai ka gudu, ai bai kamata ba. Hau wani fa ya wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am dakta.
Aka kalla, ina wuni? Ina wuni, malam?
Ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah malam, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya tabbatar da daga mu da ku akan wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Allah ya kiyashe mu shehu na yan ciwa addini da imani gaba ɗaya.
Amin, Allah ya mana
To akan makalla, Allah ya saka da alkhairi, abin da kuka karanto wadihan ne ga duk wani mai hankali.
Gaskiya ne.
A kun yi mana ishara zuwa ga abin da su suka ambata da tauhidi tsantsa, wanda shine kora duk wata samuwa. Ma'ana cewa a gane cewa kawai babu wata samuwa sai ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka da ni da kai da su da kowa da kowa duka Allah subhanahu wataala ne, kamar yadda dai kuka karanto a cikin Jawahir Rasail. Shi kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da suke ƙoƙarin jingina shirkokin su zuwa gare shi, suna nuna cewa ko dai malaman su ne jahilai ko su ne jahilai. Malaman su na cewa yana musu inkari, su kuma suna cewa a wafaka musu yake yi. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, idan muka duba Jawahir Ma'ani, shafi na 155 zuwa na 156, ya yi kwatankwacin magana shigen wannan ƙarƙashin wasu baitoci da ya kawo cewa aina ainani lam yaktubuhu ma qalamun fi kulli ainin min al-ainani nunani, nunani nunani lam yaktubuhu ma qalamun fi kulli nunin min al-nunani ainani. To daga cikin bayanan da ya bayar, musamman baiti na biyun, sai yake cewa fannunul ula, wannan nunin nan na farko, ananiyatuka li'annaka in qulta, ananiyarka ne kai bawa, domin idan ka ce ana, in ka ce ni fi hadal muhalli wajadtu ainuka hiya alqa'ilati, za a samu cewa aininka ita ce take magana. To a san da kuma take wannan magana, haka zalika wajadtu ainul haqqi hiya alqa'ilati, za kuma a ƙara samun ainu na Allah subhanahu ta'ala, ita ma ita take faɗa. To shi ake nufi da fahiya nunun fiha ainani, ma'ana nunun ne da yake da ainoni guda biyu, da aininka kai da kuma ainin Ubangiji subhanahu wata'ala. To shine har ya kawo inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa innani ana Allahu la ilaha illa huwa illa ana kai, sai ke cewa wajadtu fi tilkal kalmati ainul haqqi hiya alqa'ilati wa ainuka hiya alqa'ilati littihadihuma fi nadri al-ahwal, ma'ana cakuduwar su a cikin wuri ɗaya, shi yasa za a ji gashi dai kai da kake cewa innani ana Allahu, amma kuma kamar da dai shehu ya bayyana a Jawahir Rasail inda malakun karanta, Allah ne ya faɗa. To malam, ni ma zan saki tambaya. Yanzu misali yayin da mutum yake cikin wannan yanayin sai ya dura a shari'a, to yanzu waye wannan a shariyar misali? Eh malam, wannan shine tambaya ta ga yan dariƙa in sun zo su mana ƙarin bayani. Idan wani ya dura a shari'a ya ce kaza, to a wannan yanayin da suka ce Allah ne yake magana da harshen sa, to waye yayi wannan ashariya? Sai mu ji insha Allah. Allah ya saka da alkhairi malam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Allah ya sa su baka amsarka. Eh, to yan ɗariƙa kun ji. To shi dai wancan muridi ya fece. Ai dama ganganci kai ka shigo. Cap. Assalamu alaikum.
Akarwakallahu.
Wa alaikum salam.
Akarwakallahu.
Na'am. Sheikh, barka da zuwa.
Ya sai dai ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ibada, ya wajen?
Wallahi mun gode Allah wala. Yanzu malam, ka ga wannan mai hoton shehin.
Eh.
Ya walakanta duniyar ɗarika gaba ɗaya yau ɗin nan.
Gaskiya ne, wallahi haka ne.
Yanzu malam, wani irin addini ne za ka iya ce, ko da ma ba addini ba, ko aƙida ce ta siyasa ne, ta fikira ce irin ta duniya ma, wallahi idan ba za ka iya karewa ba, to bai dace a ce kana ka aƙidan ba.
Gaskiya ne, wallahi haka ne, gaskiya ne.
Eh, bai dace ba, saboda da zaran zai zamanto cewa wani abu ne wanda kai ba za ka iya kawo ka fito da shi fili ba, ka iya bashi kariya ba, to gaskiya bai dace ka nasarta kanka zuwa ga abun ba.
Gaskiya ne, a hankali kenan.
Kuma abin da ya faru kenan, ya zo yana ƙoƙarin yanda ya fahimci yake ƙoƙarin kare abin, ya tabbata shi bai ma san abin ba. To an ce masa ka zo ka karanta, ana karantawa ka fassara, shine sai ya gudu har yana katse waya. To duniya ɗarika ta ji kunya. Yanzu wayannan su ne wakilanta, su wayanda suka san wayannan maguzancin, wallahi ko duniyar da zaka ba su bugo su ce za su gwada karewa, wallahi ba su iyawa.
Gaskiya ne.
Ko su malam Holman da suke wannan Holman da suke ta kira don kwanakin baya, ai ya gane ba zai iya ba ne, shi yasa ya daina kira, ya koma kunduma a shari'a. To dama shi abin malam, ai in hujja ta gane, to sai a kuma koma lugudan ashar.
Eh, qalu harriqu wansuru
Kamar yadda su wannan malamin su ne mai gurin yake gaya musu cewa a yi tadribin wasu yara wanda su aikin su kenan kunduma ashar.
Iyazu billahi.
To kaga malam, kowannen su yanzu in zaka ɗauke su ɗaɗɗaya ne wanda zaka samu a yanayin da aka buɗe wannan kasuwan yakan ɗarikan a Najeriya da ƙasar Hausa. Ɗaɗɗayan su ne malam wanda ba su yi ashar ba, manyan su da yaran su.
Gaskiya ne.
Kuma saboda hujja ta kare, kuma abu ne wanda ba za a iya kare ba, ko su Ahmadu Tijjani ne ya dawo duniya wallahi ba zai kare wannan abun a idon duniya ba.
Gaskiya ne.
Malam, Allah ya kare ku, Allah ya rufa mana asiri duka duniya wa lahira, Allah ya kara da tabbatar da digadigan mu akan abin da Allah ya da shi, kuma Allah ya saka mana da alheri akai sa gaba ɗaya.
Amin. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu.
Wa iyyakum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To akwai wani da ya kira. Kai. Na ga Malam Kakisu ya yi kira. To Malam Kakisu, ka yi kira shiri ne? Kai da suka ce ka yi wa akar makallahu, kai da aka ce ka yi wa Sheikh Abubakar Atiku ƙarya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na ce kai da aka ce ka yi wa Sheikh Abubakar Atiku ƙarya.
Akaramakallahu, ai na ji ka tabbatar masa da ni ba. Yanzu haka ka ganni nan ina daidai ƙarshen waya. Zan karasa gida, sai na buɗe waya kawai sai na ga kana yin program.
Allah malam dai abubuwan dai sai.
Wato jiya na so na shigo program ɗin nan naka, ka gane?
Eh.
Ashe waya ta ce ta shiga wata matsala, sai yanzu yanzun nan Mahmud ya gyara min ita.
Okay. To malam, kana da matsalar network a wajejen nan naka. Eh malam, ban sani ba, amma dai za mu kiran ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana magana da Sabi'u Mande.
To Malam Sabi'u Mande, muna jin ka.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Ni ma ina ma fata alkhairi.
Da Allah malam, yanzu ne nake hawa kuma na ga ana program, kuma kawai na ga ana kira. To shine ya ce bari na kira na ji akan me ake tattaunawa ne.
Abin da ake tattaunawa akai shine Allah yana zama bawa a ɗariƙa.
Allah kuma ya zama bawa?
Eh, a ɗariƙa ba.
To fa wata sabuwa kenan. Ya haka yake kasancewa malam?
To kai ɗan ɗariƙan ne?
A ni ba nan ɗariƙa ba ne tab. Allah Allah tsare da ɗariƙa.
To eh, ka bari su kira, in suka zo za mu gaya musu.
Na?
Eh, ka bari su kira, in suka zo za mu yi musu bayani. Malam Sabi'u Mande, ga wani yana ta kira, ku bari a ɗauka. Ga wani yana ta kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Eh, kana magana da Mubarak.
To Mubarak, barka da kai ɗan ɗariƙa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, kai Allah ima albarka Malam Mubarak. Na'am.
To amin amin.
Ka ji abin da aka tattauna?
Lalle ka jawo maganar Shehu Ibrahim.
Da Shehu Tijjani.
Yawwa, kan maganar ya kasa tauhidi gida uku. Ko?
Ci gaba.
Cewa akwai na ammawa, akwai na kasa da sauransu, ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
To da Allah ina da tambayoyi a kai.
To Allah ya sa na sani, amma kafin ka fara tambayoyinka akwai wanda ya hauro ya ce ban yi fassara daidai ba.
Eh.
To kai ma kana tare da shi ne ko kuma a'a kai ka yadda na yi fassara daidai?
Ai fassararka tana nuna cewa kai baka san mustalahatu na sufaye ba ne.
Yawwa, to yanda za kai ka sani kana
Kawai kana ɗaukar littafi ne kamar yadda za ka je ka nemo a Google ko a kasuwa ka zo ka karanta.
Yawwa,
wannan shine abin da yake gwadawa.
Ba matsala, kana ji, ni ban san mustalahatu na sufaye ba, kai ka sani?
A na sani daidai gwargwaro, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to da Allah tsaya mu ja maka sai ka fassara. Eh, dama abin da muke ta jira kenan, ina zuwa.
Ai fassarar taka na ji.
Kana ji?
Ina so na gaya maka wani abu ne.
A'a,
za mu zo wannan za ka karanta zan fassara, ina zuwa.
A'a, dan girman Allah kada ka firgita, kuma daga an ce a buɗe littafi sai ku canja. A'a, tsaya dai.
Ba magana firgita. Jawo, akwai bayanin da nake so ne maka kafin mu zo kai ka ai kayi karatun ka ko?
Kaka damu da wannan bayanin da Allah yi Karatu.
Ba kayi karatu ba kowa ya ji ka?
Karatu ya fi bayanin nan muhimmanci.
Kuma kowa ya ji ka. Ni ma na ji ka ai karatun da kai ko?
Anna ma'asharal arifina fassara da Allah kowa ya ji.
To kafin na fassara maka ina so na dora ka kan To ina jin ka.
A'a, da Allah kana ji. Wa anna ma'asharal arifina.
Ina jin ka. Eh, mu taron arifai.
Nara kulla shay'in.
Muna kallon komai na duniya.
Huwa Allah.
Mazahari ne na Ubangiji.
Huwa Allah fa ake cewa. Me fasara huwa Allah?
Kwarai da gaske, huwallahu shine mazahari na Ubangiji kenan.
Da Allah tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah.
Komai da ka gani a duniya wato aya ce ta Ubangiji. Na'am.
Ina kalmar mazahari a nan? Ni ban ganta ba, amma da Allah ina ka samo ta?
To bari yanzu ka yanzu faɗin Allah.
A'a, da Allah kana ji, ba na amsa kawai.
Ai shine zan kawo ka ba larabci bane.
Ina ka samo ta?
Shi wannan kalmar ba larabci bane kai faɗa.
Ina ka samo ta? A'a, kana ji?
Ba larabci bane.
Kakka je ko ina da Allah, kalmar mazahari ina ka samo ta da Allah?
Larabci ne ka ja ko ko Hausa ce?
Ina ka samo ta?
To bari na gaya ma inda na samu ta, shine zan gaya maka aya ai. Bari na gaya ma inda na samu ta.
A'a, ba na son aya.
A'a, inda na samu ta ka tambaye ni, ka tsaya ka saurare ni inda na samu ta.
Kai da kace a'a, kaga da Allah, tsaya ka ji.
Wallahi ba ai ba ka saurare na, zan gaya ma inda na samu ta kace bari na gaya maka.
Tsaya ka ji fa. Tsaya ka ji fa. Kai ai kace fa zancen sufaye, to me yaɗa zancen sufaye da aya kuma?
A cewa kai inda aka samu ta shine zan gaya maka.
Ko ɗaya ne? A'a, ai kana ji, zancen sufaye daban, aya daban.
Ai su duk sufaye duk zancen da suke aya ce da hadisi. Sai dai wanda bai fahimce su ba, zan gaya ma inda na aka samu ta yanzu, saurare ni.
Zancen sufaye daban, aya daban. Kai fa kace akwai mustalahatu na sufaye.
Eh, shine Na'am, to bari na gaya ma inda na samo ta.
Kai fa ka faɗa haka. To a wani waje ai ka samo ta a cikin mustalahatu na sufaye?
To bari na gaya maka inda na samo ta, ba larabci ne ka ja ba?
Huwa Eh.
To in dai ka san ilimin balaga da badi'i da waye wanda shi a kansa Qur'ani ya sauka.
Ba shi da alaƙa da ilimin sufanci, da Allah ka bari, cewa kuka yi naku daban ne, sai ka faɗi inda ka samu.
Ko ba haka ba?
Kakka je nan can.
To bari na faɗa ma, to saurare ni kaɗan, zan gaya ma inda na samo ta, gashi na ai shine zan kawo maka aya don na tabbatar maka cewa sufaye maganganun suna tafi ne akan aya da hadisi.
A'a, kakka je ka kawo min aya fa. To yanzu dan girman Allah kun san a aya ake samo ilimin.
Don Allah ka ga ka na gaya ma inda na samo ta. Ya na gaya ma inda na samo ta.
To faɗi.
Dan Allah.
Faɗi to.
To yanzu faɗin Allah da yake cewa game da
A'a, kaga, ainihin alƙur'anin ne ba na so ka je, saboda shi ilimin nan naku kun ce ba a cikin ƙur'ani yake ba, haka kuka ce mustalahatu naku daban.
Yaya zai zama ba a cikin Qur'ani ba kuwa? Ya zai zama ba a cikin Qur'ani ba?
Mustalahatu naku daban, kaka je alƙur'ani.
Ka manta da faɗin Sayyidina Ali? Ka manta da faɗin Sayyidina Ali ya ce Allah ya ce Allah bai keɓance su da wani littafi ba, ba ce fahimta da Allah ya ba su wanda bai ba kowa ba.
Kaga da Allah kana ji? Kana ji? Tsaya yanzu, kana ji, tsaya yanzu in yi ma dan wani abu da Allah kana ji.
Ni ne zan gaya ma fahimtar mu yanzu misali duk magana fa kamata ya muka tambaye mu, yanzu ka tambaye ni ne ni da nake sufi na gaya ma abin da muke nufi.
Yanzu da Allah kana ji. A'a, ni kana ji, abu ɗaya ni na tambaye ka, mazahari ne na Ubangiji, ina ka samo shi?
Ina jin ka.
Sai ka ce ga inda na samo shi. Ai ka ce mustalahatu ne. To a cikin mustalahatu idan aka ce komai Allah ne, nara kulla shay'in huwa Allah, ina aka ce mazahari?
Kwarai da gaske. A ai mazahari karina ce take ba da shi. Muna kallon komai Allah, kai yanzu muna kallon komai Allah.
A yanzu tsaya, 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 tsaya.
Wato muna kallon abinda sufaye suke nufi nake gama mu ba mu ne sufayen ba.
A yanzu ina karina a nan? Dan nuna mun karinar a nan.
Ai kai ba sufi bane. Na
Dan nuna mun karina anan, ni ban ganta ba, mecece ai karinar?
To karinar shine rayuwar da su, yanda sufaye suke rayuwar su. Ka fahimta ai?
Kaji, kaji karina fa wai shine
Ko baka san akwai hadaful mudafi ba a larabci?
Assalamu alaikum, kana ji?
A'a, ni wallahi ban gama ba, in ka kashe ka gudu wallahi ka ji tsoro.
Waye wai zai wai kashe? Ai ko shewun ne da ya faɗi abin ai ya dawo, ba yanda za a in kashe masa waya.
To yanzu to magana kasa tauhidi gida uku.
Ni da nake neman
Ka gane, tunda ka ki ka gaya ni na wannan ita ce fassarar mu sufaye, tunda mu ne sufaye mu ka tambaya, wannan ita ce mu fassarar a gurin mu. Sannan magana fassara kasa tauhidi gida uku.
A'a, kana ji, ai baka gama ba, kana ji to amma kana ji
Dan Allah ka saurare ni sai na baka dama kai naka.
abu ɗaya na tambaye ka da Allah, kana ji, a cikin fassarar da kai, wa anna ma'ashar al-arifina nara kulla shay'in huwa Allah.
Ko kuma Ina jin ka. Na'am. Mu taron sufaye, mu taron arifai muna kallon komai da muke gani a duniya mazahari ne na Ubangiji.
Sai ka ce-
Duk komai da ka fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid.
To ina ka samo wannan, ina kalmar mazahari? Tsaya da Allah mana.
Ka fahimta?
Tsaya da Allah, kana ji?
Wannan shine abin da sufaye suke nufi.
Kana ji, kalmar mazahari.
Komai in suka gani Allah suke gani, wato yana ga nuna masa samuwar Allah da kuma ayar Allah wannan.
Kana ji? To amma da Allah kalma ta mazaharin inda ai ka samo ta shine kawai zaka nuna mana kowa ya ji. Kai muke ji fa.
To ina jin ban sani ba ko an yi kiransa, za ku gani da kansa saboda. Assalamu alaikum.
Salam.
Na ji ka yi shiru, tambaya ɗaya ce fa kawai, da ka ban amsa da tuni ka tafi abu na biyu.
Me tambayar? Me ce tambayar?
Kalmar mazahari ina ka samo a cikin inda na karanto?
Ina jin ka. Ai ni ban ki baka tambaya ba. Ka ki bari na gaya ma inda na samo ta.
Eh, to yi mun bayanin inda aka samo ta, kalmar mazahari. To ina ganin yana samun nan matsalar ne, to da ka gaya mana inda yawa ya samu.
Yawa, inda na samo ta shine me ya fa na faɗin Allah ara haɗi a azu alaikum a azu alaikum min Allah.
Assalamu alaikum.
Me ma'anar ta wannan Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai fa kace kuna da mustalahatu, daman mustalahatun naku a cikin Alqur'ani suke?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Mustalahatun naku a cikin Alqur'ani suke?
A'a. Ai mustalahatu da na ga maka ita ba larabci ba ne kai. Dan da baka misali da Qur'ani inda ake goge mu dafi.
Ka ji wai mustalahatun su a cikin Alqur'ani yake. To shikenan, kana yanda za a yi, kana ji?
Anan ma shi irin wannan ne faɗin Allah Ara hadiya azu alaikum min Allah.
Kaga babu matsala, ba matsala yanzu tunda dai ka kasa wannan dai babu matsala.
Wallahi ban kasa ba, wallahi ban kasa ba.
Yanzu mu je na biyu.
To ba zan je maka tambaya ta gaba.
Ba matsala, a yanzu mu je na biyu, a yanzu mu je ai na biyu. Shehu Ibrahim yake cewa kana ji?
To za mu je na biyu. Ka yi magana cewa Shehu Ibrahim ya kasa tauhidi gida uku.
A tsaya, ai kafin na zo nan ka tsaya, ai na karanto abubuwa da yawa. A yanzu ma fassara za ka yi mana tunda ni na fassara kun ce ba haka ba.
Wai yanzu ni da na bugo ka bari ne maka tambaya da nake so ne maka mana, sai ka yi min taka. Ai kai karatu duk mun ji ka. Ni yanzu ba ga kalubalantar ka nake, sai ka kare.
To ai abin da ke faruwa, kana ji, akwai waɗanda suka ce na yi fassara ba daidai ba. Yanzu kai da kake ɗan ɗariƙa sai ka tabbatar mana. Yanzu sai na biyu.
Ni abin da na ce fassara da kai kayi fassara Kala kato ne.
Shehu ya ce kana ji da Allah ka tsaya. Eh, ba matsala.
Kawai ka ja baki ka fassara.
Ba matsala, kai yanzu kai taka. Sai abu na biyu, wa izastamarra ala zalika.
Idan hali ya ci gaba da shi akan haka.
Wasala.
Sai shikenan, sai mutum sai ya kai ga wani Ga mataki.
Ila halatin. Wasala ila halatin.
Sai mutum ya kai mataki zuwa ga wani hali.
Yakunu zikiru.
Shi ambatan Allah da yake zai kasance.
Wazakiru.
Da shi wanda ake ambata din.
Wazakiru fa. Kaji kuma.
Wazakiru, da shi mai yin ambatan. Shi mai yin ambatan.
Wal mazkuru.
Wal mazkuru, da shi wanda ake ambatar.
Waye ake ambato?
Allah ake ambata.
Waye yake yin ambatan?
Shi bawa ne yake yin ambatan.
To yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan, fasara mu ji wahidan.
Yawa, sai shi da zikirin da wanda ake ambatan da shi wanda yake ambatan sai su zama kamar, sai zama kamar abu ɗaya.
Kana ji kalmar kamar ita ma kafirci ce, amma kana ji da Allah ina kamar aka sa, ina ka samo kamar a nan? Yakunu zikir wa zakir wal mazkur wahidan. Yanzu kai ne yanzu kake kamanta Allah da bawa ko? Su zamanto kamar abu ɗaya, Allah i zamanto kamar bawa. Wannan ma da ka faɗi kafirci ne. Allah i zamanto kamar bawa. To kalmar kamar ina ka samo ta?
Na fassara maka yanzu ka ji daɗi?
A'a tsaya da a'a, ai baka gama fassara ba. Ya kuni zaki
sai ka tsaya ni ma na ƙara bayani na. Adalci kenan, na fassara maka iyanan, zan maka bayanin ta.
Za ka yi bayani, amma fassarar ma ba mu gama ba, Allah.
hujjar wannan magana ta Mun ji cewa da zakiru da mazakuru da zikiru an zama abu ɗaya, me hujja? Sai ka tsaya na faɗa hujja ta.
Za ka faɗi hujjarka, amma ai ba mu kammala fassarar ba. Kace tsaya mana.
To ai za ka yi ta jana, sai mu tsaya anan sai mu ci gaba. Ina kan fa waya ban sauka ba.
Wallahi da ji za a yi abin da jama'a za su fahimta, kai ma ka fahimta.
ka tsaya anan kowa ya ji me hujjar su akan wannan, sai mu ci gaba.
Dan Allah ka tsaya abu a hankali, wallahi ina so a gane. Kana ji?
To billahi allazi ka kika bani dama.
Yakunu zikiru.
Ai sai mu tsaya akan nan na yadda na Sufaye sun ce zakiru da mazakuru da zakiru an zama abu ɗaya.
To ai zan baka a'a, to ai ba a gama fassara ba.
Sai ka tsaya mu ji me hujjar sufaye akan haka.
A'a, tsaya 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 tsaya, a'a, dan maimaita fassara ai mu ji. Yakunu zikiru. Dan maimaita mu.
Ya kuna da zikirin da bawa yake yi.
Zai kasance ko wazakiru.
Eh, zai kasance da shi wanda yake yin ambatan bawa kenan.
Wal mazkuru.
Da shi a wanda ake ambatan Allah kenan.
Wahidan.
Sun zama abu ɗaya.
Yawwa, da Allah da bawa sun zama abu ɗaya ko?
Eh.
Yawa, to kun ji ya ce da Allah da bawa sun zama abu ɗaya. To ya aka yi da Allah da bawa suka koma abu ɗaya?
Yawwa. To sai a saurare ni.
Yi mana bayani.
To zan yi bayani. Kana ji?
Allah ya zama bawa. Zai yi mana bayanin Allah ya zama bawa yanzu.
Kana ji na ko?
Kuna jin sa?
Eh, kana ji na?
To, Allah ya zama bawa. Eh, ina jin ka.
Na abu sai a saurare ni, me hujjar su fa akan haka yanzu kana ji na ai?
A ina jin ka fa, Allah ya zama bawa, ina jin ka, ka faɗi hujjar ka.
To Ka duba littafin Ibn Taymiyyah Ubudiyya, kana da shi shafi na 4.
To.
Kana da littafin Ibn Taymiyyah shafi na 4 al-Ubudiyya.
Amma ka san wani abu da yake faruwa? Zan A'a, zan
Kana da shi ne? baka bani dama ba. Zan fito
a'a, gashi a nan a gabana, amma kana ji
akan gama abu ɗayan.
Eh, abin da nake so kana ji mu yi kafin mu je cikin ubudiyya. A musulunci me hujjar ka Allah ya zama bawa? Farko kenan.
Shine zan gaya maka a ciki, shine zan gaya maka menene Ibn Taymiyyah yake yi wa fassara irin wannan magana ta subaye.
Shine zan gaya maka kana ji, tsaya ka ji da Allah. Yanzu mu koma cikin Alkur'ani mu fara ji hujjarka akan Allah ya zama bawa. Ba wai zancen Ibn Taymiyyah ba. In ka kawo mana a cikin aya Allah ya zama bawa. Eh, Allah ya zama bawa, to sai mu je kuma Ibn Taymiyyah. Amma kawai hujjarka shine a cikin al'ubudiyya, haba dan uwa. A qawalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha.
Ka yarda da Ibn Taymiyyah malami ne ko baka yarda da shi ba?
A'a, ni Ba ni ban yarda zancen sa hujja ba ne, zancen Allah da manzon Allah na yadda hujja.
baka yarda da malami ba ne. To amma shi ma ai da ayar da wannan ya dogara, bari na fassara maka inda ya ce sufaye suna irin wannan maganar.
A'a, kamun ayar da ya dogara da ita bazzancensa, kamun ayar. Da wace aya shi Ibn Taymiyyah ya dogara da ita ya ce Allah ya zama bawa?
Ga ayar da Ibn Taymiyyah ya kawo.
Shine me?
Ka gane Ubudiyya shafi na 4 yana maganar fana'i an shuhudi siwa, cewa sufaye suna fana'i ya zama ba sa ganin kansu. Yace wa haza ya hasulu li kasirin min salikina, ya ce irin wannan hali yana faruwa ga salikai sufaye wanda suka kama tafarkin zuwa ga Allah. Fa innahum li fardi injizabi qulubihim ila zikrillahi. Ga maganar zikirin, ya ce saboda tsabar tafiyar su a cikin ambatan Allah wa ibadati da bauta masa wa mahabbatihi da kuma san Allah da ya cika zuciyarsu, wa du'ufi qulubihim da raunin zuciyarsu, an anta shahada gaira ma ta'budu, ya zama zuciyarsu ta kasa ta ga abin da ba shine abin da suka yi bautawa ba, ba sa ganin kowa sai Allah. Wata ra gaira ma ta kasudu, zuciyarsu ta kasa ganin abin da ba shi suka nufa ba. La ya kadur bi qulubihim ghairul lahi, ya zama ba zuciyarsu ba ta darsa komai in ba Allah ba. Bal wala yash'uruna kama wala yash'uruna, kai a jikinsu ma ba sa jin, gashi dai suna tare da mutane amma ba sa jin kan suna tare da kowa. Yace kama kila fi qauli ta'ala, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa a wajen faɗin Allah, wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, yayin da cewa zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta zama farigan, wato ba ta da tunanin komai sai Annabi Musa a cikinta. Wa in ka dalla tubdi bi laula an rabatna ala qalbiha. Kana ji na?
Ci gaba, ina jin ka. Nan zaka nuna min inda ya ce Allah ya zama bawa. Ina jin ka.
Yace qalu farigan, Ibn Taymiyyah ya ce ma'ana farigan min kulli shay'in, ai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ba komai, ba komai a cikin ta illa zikirin Musa, ba ce ambatar Annabi Musa. Yace wa hadha kasir ma yarudu liman da hamahu amrun. Yace irin wannan hali yana kama wanda wani lamari ya sa ya kama shi min al'umur, daga cikin al'amura, in ma hubbin ko dai na soyayya, wa in ma kaufin ko tsoro, wa in ma raja'in ko yana raja'in wani abu, ya buƙa qalbuhu munsarifan an kulli shay'in, zuciyarsa sai ta zama ta kauda komai, ba ta ganin komai illa amma habbahu, sai abin da kawai take so take gani.
Au kawai da ka janyo mun inda ya ce Allah Allah zai zama bawa.
Kana ji?
Kawai ni abin da nake so kawai kenan.
Gashi nan, ai zan kai ka.
A'a.
Gashi abin da yake faɗa.
A'a, kana ji, kai ni wajen kawai gaba ɗaya, kai ni wajen gaba ɗaya inda ya ce Allah zai zama bawa.
A'a, yana magana cewa ai ba su wani hali ne su ba suke shiga su ga babu kansu.
Yaya muka da kai, me zaka kawo min cewa kai dalili ma zaka kawo min ayar da Ibn Taymiyyah ya kawo Allah ya zama bawa, shi fa ka tafi nemo min.
Eh, to ba ga to na fara maka magana hali da sufaye suke shiga su
Ni ba magana hali ba, da Allah kana ji inda ya ce Allah zai zama bawa.
Amma ba suna faɗa da harshen su, suna faɗa ne da harshe da abin da suke shaidawa suke ganin sa. Ka fahimci wannan?
To saura minti 20. Kana ji, da Allah a guje nuna min inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah zai zama bawa. Kawai nunan wajen kowa ya gani.
To mu dawo kan maslaha. To babu inda Allah yake iya zama bawa.
Tunda ka shiga cikin al'ubudiyya ba za ka fito ba fa. Kaga da Allah tsaya ka ji. Tunda ka shiga cikin al'ubudiyya ba za ka fito ba sai ka nuna min inda ya ce Allah zai zama bawa, ba za ka fita ba. Eh, sai ka nuna wajen.
To shikenan. Mu je. Yace wa idza qawiya hadha, idan irin wannan hali yayi ƙarfi tare da bawa.
To yadda ɗariba fi tamyizihi, sai ma ya kasa gane kansa. Faqad yazunna annahu huwa mahbubu, sai ya zaci ma shine ma masoyin nasa. Ka fahimta? Yace kama yuzkaru, kamar yadda ake faɗa, anna rajulan alqa nafsahu fil yammi, cewa wani mutum ya faɗa kogi, fa alqama muhibbuhu nafsahu, shi ma masoyin nasa sai ya afka a bayansa. Sai ya ce ana waqa'atu fa ma auqa da kalfi, ni da na faɗa kai me yasa ka faɗo bayana? Sai ya ce gibtu bika anni fa zanantu annaka anni, ai saboda soyayya na ɗauka ma ni ne din na faɗa ba kai ba. Wannan shi Ibnu Taymiyya yana faɗa cewa akwai ittihadi na ma'anawi, cewa haɗuwa ce ba wai haɗuwa yadda kai
Duk wannan kana ji, ba shi duk na tambaye ka ba.
Ittihadi ne na ma'ana.
Ina ne ya ce Allah zai zama bawa? Kawai nuna wajen.
A ai magana su bai kai na faɗo maka istilahin su, abin da suke nufi da irin wannan haɗuwar.
A'a, da Allah kana ji, dan girman Allah kakke mana haka. Ina ne inda ya ce Allah ya zama bawa? Nuna wajen, dan Allah nuna. Babu.
A'a, shi ne nake nuna maka ba kamar ya babu.
To nuna, to idan akwai nuna a cikin
ma'anar faɗin annaba hadisi? In na so bawa
kana ji, babu wani ma'anar faɗi fa sai ka nuna wajen. Ina ne inda ya ce Allah ya zama bawa ko zai zama bawa? Ina wajen? Nuna da Allah. Duniya ce fa take kallon ka.
Shehun ina ne inda ya ce Allah zai zama bawa?
Gashi ya kunu zakiru wal mazkuru, ya kunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan. Ka fa fassara fa.
Sai su zama ɗaya.
Sai su zama ɗaya. To ina ne inda Ibn Taymiyyah ya ce da Allah da bawa za a zama ɗaya?
Qur'ani da hadisi. Ka fahimce ni? Kana ji ko malam Kanawi? Me yasa ake yin tawili ga Qur'ani da hadisi, maganganun annabi ba a fassara su yadda suke? Ma'anar kasancewa ɗaya a ma'ana ba Ba a ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu dan Allah kana ji, ina ne inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah zai zama bawa? Dan girman Allah ka nuna mana wajen, dan Allah.
Kana magana kana shine na gashi, shine wannan da ya kawo cewa salikai suna shiga irin wani hali Da su da abin da suke ambata.
karanto aji, karanto aji. A'a, ka karanto lafazin kowa ya ji inda ya faɗi haka, Allah zai zama bawa, karanto.
To hatta ya ɗarifa fi tamyizi faqad yazunnu annahu huwa mahbubuhu. Idan sufi ya shiga irin wannan halin, sai ya rasa hankalinsa, ya riƙa ɗauka ma shine abin da yake ambatan, shine masoyin nasa.
Menene kalma ay yazunnu?
Sun zama da shi da masoyin sun zama wani abu ɗaya.
Menene kalma ay yazunnu?
Amma na ma'ana. Me?
Kaga kana ji, Allah ya yafe ma dai, yanzu dai ka kasa nuna mana inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah zai zama bawa. To tunda ka kasa nunawa, kana ji, to ni tsaya in nuna ma inda Ibn Taymiyyah ya ce wannan magana kafirci ce, tunda ka kasa. Tsaya ni in nuna ma inda ya ce wannan magana. A tsaya in nuna ma tunda dai ka kasa, kana ji, da Allah ni tsaya in nuna ma inda ya ce wannan abin kafirci ne. Tsaya ka gani, gashi. Gashi jama'a suna kallo. Cikin Majmu'ul Fatawa, cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin mujalladi na 2, shafi na 306, ya kawo zancen Ibn Saba'in. Gashi ya ce wa qaul Ibn Saba'in rabbun malikun wa abdun halikun wa antum zalika Allahu faqat wal kasratu wahamun. Ya kawo wannan magana cewa Allah kawai, yawa wahami ne, khayal ne, ba shi da samuwa, irin da yadda kuke faɗi. Sai ya ce huwa muwafiqun li aslihi al-fasid. Yace wannan abun ya dace da ka'idar Ibn Saba'in ta ɓata. Sai ya ce fi anna wujudal makhluqi, cikin cewa samuwar abin halitta, wujudul khaliqi shine samuwar mahalicci. Sai ya ce wali haza qala, saboda haka ne ma ya ce wa antum zalika, kuma din hakan ne. Yace fa innahu, lallai shi, ja'ala al-abda halikan, ya sanya bawa ba shi ƙararre. Yace ai la wujuda lahu, ai shi bawa ba shi da samuwa. Yace falam yabqa illa wujudur rabbi, kamar dai yadda kuke faɗi, da ka babu abin da ya saura sai samuwar Ubangiji. Yace faqala, sai yake cewa wa antum zalika, kuma din haka ne. Yace wa kazalika qala.
Wannan shi ne nasin da ka karanto.
Kaga da Allah, tsaya tsaya tsaya, ana wannan ana kallo ina karantowa. Yace Allahu faqat wal kasratu wahamun, Allah kawai, yawa wahami ne.
Yace fa innahu lallai shi wannan magana ala qawlihi la mawjuda illa Allah, kamar yadda Shehu Ibrahim ai ya faɗi. Yace akan faɗin sa ne la mawjuda illa Allah. Sai ya ce wali haza kana yaqulu, saboda wannan ne ma ya kasance kana yaqulu huwa, shi ya kasance yana faɗi, huwa shi ɗin, wa ashabuhu da ɗalibansa ko da sahabbansa, fi zikirihim cikin faɗinsu, laisa illallah, babu sai Allah, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi.
Na'am, duk ina sauraron ka, na yi kiru ina sauraron ka na.
Yace badala qaulil muslimina, maimakon faɗin musulmi la ilaha illallah, su suna cewa laisa illallah, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce wahum yaquluna la illallah cikin Fi Riyadit Tafsir.
Za mu wannan ka bani dama.
kaga Ibn Taymiyya ya ce wannan kafirci ne, bata ne. Da haka kana ji ka kasa nemowa cikin
al'ubudiyya. Dan Allah dan Annabi ka saurare ni, na ji naka
yanzu. Nan.
Na ji ka karanto min.
To ina jin.
Ibn Taymiyya nan ya kafirta wannan ko?
Eh.
To kana da Majmu'atul Rasail Ibn Taymiyya shafi na 52.
To ina jin ka.
To in ka duba shi kansa Ibn Taymiyya ya zo fassara faɗin sufaye.
Ina zuwa.
Ana man ahawa wa man ahawa ana fa nahnu ruhani halalna badana.
Ina zuwa, ina zuwa da Allah.
Na'am, ka duba Majmu'atu Rasail Ibn Taymiyya shafi na 52.
Ina zuwa, kakka damu.
To.
Yaya abin ya ce ai dan maimaita.
Ana man ya zo Ibn Taymiyya ya zo fassara waɗannan baituka na sufaye ga su, ana man ahawa wa man ahawa ana, ka fassara min meye ma'anar su.
A'a, kana ji, ai ba in fassara ma ba, kai da zaka yi istidlali kuma ni zan taimaka ma.
To zan fassara maka ni yanzu.
A'a, ba wai ka fassara mun ba, kana ji, har yanzu abin da muke bin ka inda Ibn Taymiyya ya ce Allah zai zama bawa. Nan na ce ma ya ce kafirci.
Gashi nan shine zan nuna maka, shine zan kai ka. Ibn Taymiyya, Majmu'atul Rasail Ibn Taymiyya shafi na 52. Ya zo fassara wannan baitin Ibn Taymiyya a ciki. Ka fahimta? Ana man ahawa wa man ahawa
ana. Ai ya ce Allah zai koma bawa.
Ai sai ka ji ni ai. Ana man ahawa wa man ahawa
ana. Ko ba na so ne ka ƙara ba ni ai wahala cikin can da ka shiga ka kasa nuna wajen.
Ba zan baka wahala ba. Wai dan na karanta maka cewa me shi a gurin shi Ibn Taymiyya, idan su bai sun faɗa haka, wannan ittihadin ko wannan haɗewar me suke nufi a gurin
Kaga ina ganin kana ji, tsaya in hutar da kai da Allah.
Da ka fahimta.
Eh, tsaya na hutar da kai, kana ji, da Allah, ba sai ka bani wahala ba, kana ji. Tsaya na karanto ma zancen Shehu Tijjani cewa Ibn Taymiyya ya nemi musu inkari kawai duk mu rufe abin tunda dai ka kasa nunawa.
Ai wannan na faɗa maka littafi da shafi, ka saurare ni sai na gama, sai kai min wannan inkarin, sai dai in ka ce min Ibn Taymiyya bai faɗa ba. Ya ce ma'anar faɗin sufi ana man ahawa man ahawa ana, ya ce fa haza inna ma arada bi shairu al-ittihad al-ma'anawi. Ya ce ma'anarsa ittihadi ne na ma'ana, ba na hakika wai Allah da bawa wai sun narke sun zama abu ɗaya ba. A'a, na ma'ana ne, inji Ibn Taymiyya. Kattihadi ahadul muhibbina bil akali, kamar yadda masoyi zai ji abin da duk masoyin cin nasa da yake tunani shi ma shine a ransa, kamar shi ya zama shi. Ka fahimta ko?
Kaga, assalamu alaikum, kana ji?
Wannan shine ma'anar duk inda ka ji.
Kaga a yanzu kana bata wa kanka lokaci, kana ji?
Kamar yadda Idan Allah ya so bawa zai zama hannunsa, zai zama kafarsa, zai zama ganinsa, zai zama wannan, amma ittihadi ne na ma'ana.
Kaga a tsaya da Allah, kana ji? A to ku ba haka kuke cewa ba. Kaga da Allah, kana ji? Kaga, kana ji, duk wannan surutun da kai baka ban hujja ba. Shi Shehu Ibrahim ba inda ya ce kama ya kunu zikir wa zakir wal mazkuru wahidan, haka ya ce. Shi bai ce kama ba. Da haka kana ji, tsaya da Allah.
Wa za ka tambaya dan Allah? Shine ni a matsayina na masanin Shehu Ibrahim na ce ma ga abin da suke nufi in sun yi irin wannan magana, muwahidan sun zama abu ɗaya, amma na ma'anawi, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya fassara.
To shikenan, yanzu da Allah kana ji, a nan cikin Jawahirul Ma'ani a muqaddima.
Ka fahimta?
A tsaya, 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 ina jin wannan shine zai ai raba mana gaddama. Da Allah dan tsaya, da Allah
Ka fahimta? Kan wannan karatun da kai, mu dawo kan magana kasa tauhidi da
A kaga, da Allah kana ji, ai ni ba mu gama ba, ina so ne mu yanke wannan abu. A cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin muqaddima, tsaya da Allah, ina ganin za mu wannan za mu
Akan karatun da kai nake so ne takibi. Mu dawo kan magana kasa tauhidi da kai gida uku.
A'a, kana ji, ai ba mu gama ba. Kaga can ai ka bani wahala har yanzu. Har yanzu baka nuna min inda Ibnu Taymiyya ya ce Allah zai zama bawa ba fa. Duk buge buge ka ringa yi har yanzu, tunda ka kasa nuna min.
Tsaya.
Amma masu sauraro ai sun fahimce ni.
Tsaya ka ji, kana ji?
Abin da sufaye suke nufi ittihadi ne ma'anawi.
Yanzu Kaji, Allah ya sa mu dace. Tsaya ka ji, kana ji?
Mu dawo kan maganar.
A'a, kana ji, ba za mu dawo kan nan ba fa, kana ji? Sai mun gama da abin da zan nuna ma cikin Jawahirul Ma'ani.
A'a, kai wanda abin da kai karatu akan sa ni yanzu nake ma magana.
To ai kai baka kawo mun ba, ai ka wahal da ni, kace Ibnu Taymiyya ya ce Allah zai zama bawa, amma kai baka nuna mun ba. Kana ji?
Wallahi abin da na gaya maka cewa kai ne baka fahimta daidai ba. Ga Ibnu Taymiyya, in aka ce wannan magana ga abin da Ibnu Taymiyya ce ga Ittihadi ne ma'anawi.
To wai yanzu kana ji? Yanzu da Allah kana ji? A yanzu da Shehu Tijjani da ya ce Ibnu Taymiyya ya ne musu inkari, da kai yanzu waye ya fi sanin Ibnu Taymiyya? Shine zan nuna ma wajen. Gashi a cikin muqaddima, tsaya da Allah.
Ba za a rasa wasu wurare da Ibnu Taymiyya yake wasu fa inkari ba, amma wasu wuraren ma yana dacewa da su a cikin su.
To amma shi Shehu Tijjani ai bai bambance ba.
Kamar ya bai bambance ba?
Ai bai bambance ba shi. Ai da ka tsaya kana ji, da ka tsaya na karanto ma.
Ni na kama ga inda ya dace.
Eh, ina kallon, kana ji, assalamu alaikum.
Zan kama cikin Madarijus Salikina.
Eh, assalamu alaikum. Kaga irin wa'annan hayaniyar ba za mu fahimci juna da kai ba.
Amma ba
Kaga irin wa'annan hayaniyar, kana ji, ba za mu fahimci juna da kai ba. Nan jama'a ba za su fahimta ba. Da yanda muka fara a hankali, ni da haka ni na so. Wato dan yawa zan baka ka'ida. Zan baka ka'ida. Da Allah, Ibn Arabi.
Na'am.
Ibn Arabi.
Na'am.
A wajenka sufancinsa sufanci ne mai kyau?
Ibn al-Arabi muna da shi guda biyu, akwai al-Hatimi.
Shi al-Hatimi din, eh, shi nake nufi, at-Ta'i.
Eh, Ibn al-Arabi a sanin da ne masa akwai maganganun da ake dangantawa wanda
Assalamu alaikum. Duk ba wannan na tambaye ka ba, da Allah ka tafi, lokacin sallah ya kusa, da Allah kana bani wahala. Ibn Arabi sufancinsa a wajenka, a wajen Shehu Tijjani, a wajen Shehu Ibrahim, sufanci ne mai kyau? Kawai abin da na tambaye ka kenan.
A Ibn al-Arabi sufi ne ƙwarai da gaske, sufi ne.
Sufancinsa mai kyau ne, kawai abin da ni na ce ma kenan.
Sufancinsa mai kyau ne ƙwarai da gaske.
Yau wato assalamu alaikum. To tsaya ka ji. A wajen Ibn Taymiyya sufancinsa ba mai kyau ba ne. Da haka tun daga asali ya an samu wannan. In ka duba a cikin Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, ga abin da Ibn Taymiyya yake cewa, ya ce fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati. To kaga tun daga nan kamata ya ka rufe bakinka ka shiru. Yace Ibn Arabi da ire-irensa, da Allah tsaya mana, tsaya mana da Allah. Kai, Allah ya sa mu dace. Ina kallon, tsaya in banka. Eh, kana ta wahal da ni, hayaniya kake yi, sai ka ɓata lokaci, ka ɓata masu sauraro lokaci. Yace Ibn Arabi da ire-irensa ko da sun yi da'awa suna daga cikin sufa, ya ce suna daga cikin mulhidai. Kaga yanzu Ibn Taymiyya ya faɗi matsayin Ibn Arabi kenan. Shi yasa kana ta wahala kanka, amma dai baka nuna mana ba. Ba inda Ibn Taymiyya ya ce Allah zai zama bawa. Ka shiga ka kasa nunawa, ka ɓata lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, haka haka Allah na wuni malam, a gurguje na dawo saboda wannan mutumin ne da ya zo ya bata mana lokaci.
Wallahi ka san
Wato na malam, wato da farko malam yayi abin da ban sani ba, jahilci ne ya kai shi zuwa ga aikatawa ko menene oho. Umar Futi a cikin Rimahu fasali na 19 ya gaya musu cewa shi fa shehu idan ya magana ba a yi masa tawilin maganarsa. Eh, kwata-kwata ba a yin tawilin maganar shehu, ba ma a neman dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, kawai umarnin da ya yi za a je a yi riko da shi ne gaba ɗaya.
Ina zuwa.
To ban sani ba.
Eh, tsaya in je in yi alaura, ina zuwa. Eh, amma tsaya in je in yi.
Na malam. Ok, to ba damuwa. To kamar yadda na faɗa cikin Rimahu wanda yake haɗa Jawahir Ma'ani kenan, fasali na 19, wanda fasali aka buɗe fi tahdhirihim min mukhalafati shaykhi ba'da imtithali awamirihi hadiran aw ghaiban wal itirabi alaihi sirran wa jaharan. Fasali aka buɗe domin gargaɗin muridai wajen yin musu mashehu da kuma yin da wato ainihin yi masa jayayya cikin duk wani abu da ya faɗa, ko a sirrance ko a bayyane.
To a ciki ne aka ambaci wannan maganan cewa wa Allah yanzura fi af'ali shaykhi wa la yata'awwalu alaihi kalamuhu bal yaqifu inda zahiri kalamihi. Shi shehu in yayi magana ba a tawilin maganarsa, ana tsayawa ne a zahirin maganarsa. Saboda haka can shehu da ya ce wa anna mashar arifina nara kulla shay'in huwa Allah, to wajibi ne a wajen ka kai muridi ka tsaya a zahirin maganar shehu. Ku arifai kuna ganin komai komai a cikin duniya, kuna ganin shi huwallahu, shine Allah. Yawa, ku kuna ganin komai a cikin duniyan nan Allah ne. Domin idan ba hakan yake nufi ba, dan me za a yi ishara zuwa ga cewa dan adam bai da mashiga a ciki ko bai da mafita? Dan me za a ce sai a cikin wani hali ne mutum zai iya fahimtar wannan? Waye bai san cewa komai, waye bai san cewa Allah subhanahu wataala akwai ayarsa a cikin sammai, akwai ayarsa a cikin kasai, akwai ayarsa a cikin duk wani halittu ba? Waye bai san wannan ba? Har na ma sun san wannan, tunda sun san cewa Allah subhanahu wataala shi halicci sama, shi halicci ƙasa, ya halicce su. Wala in sa'alta man khalaqa samawati wal ardi, wani amsa suke bayarwa? Allah suke bayarwa. Wannan tauhidin kowa ma ya san shi. To me yana cewa dan adam bai da mashiga a cikin komai, bai da mafita? Ai abin da ake nufin kenan, kuna ganin komai Allah ne. Shi yasa ma ake cewa ba kwa kaiwa wannan matsayin, shine ma tauhidi na tsantsa, wanda shine abin neman sufaye. Saboda haka ku naku tauhidin kuna ganin komai Allah ne. Shi yasa ma kuke cewa idan har Allah samamme, kuma ya za a ce wani samamme? Kamar yadda Shehu Ibrahim ya kawo cikin Jawahir Rasail, kamar yadda Malam ya karanta juz'i na 2 shafi na 60, inda yake cewa ya kulu Sheikh Ahmad Tijani fi Jawahir Ma'ani. Shehu Tijani yana cewa cikin Jawahir Ma'ani, ya za a yi a ce akwai abu guda biyu? In kulta mawjudun wallahu mawjudun fasamma isnani, aina tauhid? Ka ce Allah samamme ne, ka ce wani ma samamme ne, to ka samuwa biyu kenan, to ina tauhidin? To abin da ake ishara kenan. Can kuma gashi kirikiri kana gani an ambata maka cewa wa idza wasala saira, idan ya ci gaba da tafiya, ko wa idza stamarra fi zalika, idan ya ci gaba da tafiya a cikin wannan, zai kai zuwa ga wani hali wanda zai kasance ya kunu zikru wa zakiru wal mazkuru wahidan, da zikirin da wanda da mai yin zikirin da wanda ake ambato din za su zama abu ɗaya. Kuma ka zo kana cewa wai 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 Ibnu Taymiyya wai shi ma ya faɗa haka. Ina Ibnu Taymiyya ya faɗa haka? So kuna neman shirkan ku, ku daina nema a wajen Ibnu Taymiyya. Idan kuna neman shirkan ku ba, ku daina nema a wajen Ibnu Taymiyya, ku je ku nemo inda ku nemo shirkiyat ɗin ku. Kiri-kiri ga abu straight, amma ka zo kana taɓa ta mutane lokaci, ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan, ka bi nan. An ce fassara abu, ka je kana ɗauko kalma daga cikin aljihunka, kana ciro ta, kana bayarwa, kana cewa wai ai saboda kai muridin shehu ne, saboda haka duk yadda ka fassara ba a karɓa kenan ko? To ban sani ba, wancan ka'idar ta kin yi wa shehu tawili, ina ka san, ina ka ajiye ta? Baka san ta ba ne ko koya ne ne? Saboda ku ji tsoron Allah, in za ku yi shirkan ku, ku je ku nemi shirkan ku, ba wajen Ibn Taymiyya ba. Ibn Taymiyya kafirta masu irin wannan abubuwan yake yi, kana ji an karanto maka. Ku ne kuke da karkasuwan tauhidi na yan kowa Allah, la illallahu, babu sai Allah. Saboda ku ji tsoron Allah, za ku yi addini, ku je ku yi addini, ku je ku yi addinin ku can, ku daina neman shirkokin ku a wajen Ibn Taymiyya. Saboda a duk sanda ku shiga cikin littafin Ibn Taymiyya, rashin karatun ku ne yake fitowa fili. Mutum kirikiri zai bayyana ga abin da yake nufi, amma ku canja masa, ku ce dole wai sai ya kumban kara ya dawo irin naku. To idan ya dawo irin naku, gashi ya kafirta, sai ya kenan. Wanda kuma wannan alamu ne na marasan gaskiya, domin marasan gaskiya shi ne kullum in ka ce masa ka taka kashi, zai ce to kai ma ka taka, ko shi kenan duka a taka kashi kenan. Idan ma har Ibn Taymiyya hakan yake nufi, misali, bayan gashi kirikiri yana kafirta masu yin wannan abu, akan me ya saba da ku? Akan me yake yaushe ku inkari? Akan me yake cewa su Ibnu Arabi kafirai ne? Akan me yake cewa su Hallaji kafirai ne? Duk ba akan irin wannan ba ne. Hallaji akan me aka kafirtar da shi? Akan baya sallah ne? Akan yana cewa subhani ne ma zama sha'ani. Saboda Shehu Ibrahim da su Shehu Tijjani sun bashi mafaka daga baya cewa ai bawa zai iya wato ainihin cewa shi Allah ne a cikin wani yanayi, wanda ku kun ce abin neman ku ne, shi kuke nema mutum ya ce shi Allah ne. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Saboda ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku tsaya ku yi karatu na gaskiya, ku daina shishine shishine. Mutum bai ma fahimci matsala ba, kaga yana ƙoƙarin kutsawa a cikinta. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana. Ya sani ba ko malam ya dawo. Assalamu alaikum.
Allahu akbar.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحان الله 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 سبحان الله.
Assalamu alaikum akram kullahu.
Assalamu alaikum rahmatullah. Mun je mun yi sallah ne. Na ga wancan.
Ni ma na yi sallah.
Eh, na ga wancan ya ɓata mana lokaci.
Wato akram Wannan bawan Allah.
Eh.
Ya gaza kuma ba zai iya ba. Wato malam, wani abu ne wanda duk Allah ya kaddara duk wanda ya tashi zai kare ƙarya sai Allah ya wahalar da shi da ita.
Allah ya abin nasu dai.
Yanzu da za a masa Allah yanzu misali duk yana cewa abu ne na ƙoƙarin cewa ba haka ba ne. Allah shiga ta malam, shi akwai wata siffa wanda kudu ɗan ɗarika ba su ba kudu siffan Allah subhanahu wataala wanda ɗan ɗarika ba su ɗauko sun ba kudu su ba?
Allah, mutanen nan kawai sai dai addu'a.
Akwai wata siffan wanda na Allah ne wanda kudubi bai da ita?
Allah ya san zuciya ne kawai.
Yawa, sannan baya da wannan, in ba ya zama Allah ba to me yasa zai zama haka? Allah shiga ta sannan baya da wannan, Allah shiga ta wannan duk wannan hadisi da yake ta ƙoƙarin kawowa ko ta su ɗauko ayan Qur'ani, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, ko su ɗauko innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wani magabacin su ne ya fassara wannan Qur'anin ko hadisin a haka?
To shi dai wannan bai kawo ba, amma da yake ɗazu lokacin sallah ne yayi, kana ji?
Cewa mazharul lahi ne, cewa ana kallon mazharul lahi ne, wani malamin su ne a littattafan su gaba ɗaya da ke duniya ya fassara cewa abin da suke nufi shine wannan?
Eh, ba matsala, ina ganin kana ji Sheikh, tsaya mu gani, za mu kiransa yanzu saboda na ga ɗazu yana ta ɓata mana lokaci.
Saboda ya zo ya gaya mana yadda aka yi haka.
Eh, saboda lokacin sallah ne. Kuma na ga yana ta ɓata mana lokaci, shi yasa sai na bashi na je ne sallah. Ma ku bari a ƙara ɗauko shi. Kaji yadda ai mutanen suke.
Mutum ya ƙirƙiri abin da babu shi.
Wallahi ci da ƙarfi.
Kuma inda tsantsan jahilci yake ƙara bayyana.
Allah ya zuma tallahi.
Ka zo ka ƙara ka kasa kuma ƙara abin da ka zo kai ƙarya, ka zo ma'ana ka kasa defending.
Allah ya zuma tallahi.
Wai cewa ake nuna.
Wai kuma abin ma da ya ɗan fi bani wannan, wai Ibnu Taymiyya ya ce Allah zai zama bawa, an ce ka nuna wajen, an tisa ka an shiga cikin littafin.
To ai kamar Kamar abin da Abdul Jabbar ya ne.
ka nuna kana tafa kai can. To ina jin ina karanto shi. Eh, wa abin da Abdul Jabbar yayi ne ko?
Eh, ana muƙabala ne.
Eh, nan ya faɗa ba aka ce nuna. To ina ganin
karanta ka fassara.
Zan tashi, amma dai muna ta kiransa kun gani. Saboda na ga zai ɓata mana lokaci ne. Kuma lokacin sallah ya yi, to kaga ba ma biye masa ba. Ya ce Ibn Taimiyya ya faɗi, an ce ya kawo, ya kasa, yana tafa gauni. Inda ka sai Ibn Taimiyya ma da ba za ka ce shi za ka tafi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku.